Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa wannan wayar mai suna Kalus. Sunanta kenan Kalus, model ɗinta A04, device name ɗinta ma A04, ga ta. To insha Allahu rabbi yau za mu yi mata yadda ake cire mata security da kuma Google account idan ya kasance akwai Google account a kanta. To amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma PTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
To ba tare da ɓata lokaci ba, duk wata waya dai da kake so za ka yi mata bypass ko hard reset, to da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Shine bayan za ka fara kashe wayar tukuna kamar haka. Ga ta Kalus Smart Life, wani kamfani ne Kalus. Device name ɗinsa A04, haka model name ɗin ma shi ma A04. To bayan wayar ta mutu za ka danne, yadda za ka gane kuma wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu za ka danne power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo wuta sai ka fuskarta kamar haka, sai ka saki power ɗin nata ka danne volume ɗin nata na ƙaro ƙara. To za ta kawo ka zuwa wannan fuskar kamar yadda kake gani haka. To za ka riƙa danne power ɗinta da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara. To kana zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan sai ka taɓa power ɗinta ka shiga. To sai ka sake dawo da ita zuwa kan yes ɗin nan, sai ka sake taɓa power ɗinta ka shiga. To gashi nan tana wiping data, formatting data. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot system now. To yanzu abin da za ka yi kawai shine za ka taɓa power ɗinta ne ka shiga. To sai ka jira za ta gama yin wiping da formatting na data ɗin wayar da ke kanta gabaki ɗaya. Sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba, kar kai zaton ko ta lalace ko kuma ta samu wata matsalar ne daban.
Yanda aka yi?
In ya aka yi.
Za ta yi searching na ɗan wani lokaci, don haka sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Wata za ta yi minti 2, wata za ta yi minti 3, wata ma za ta iya kaiwa har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Sai kai haƙuri, kar ka zaci ko ta lalace ne ko kuma ta samu wata matsala. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba shine gashi nan ta nuna mana alamun babu Google account a kanta. To sai ka taɓa start ɗin nan, sai illa kurin za ka taɓa taɓa ne domin ka cire mata security kurin kai tsaye. Ga tunda ta nuna mana ma wannan skip ɗin nan da a nan wajen ta nuna iya nan ma alama ce take ƙara nuna cewar eh babu Google account a kanta. Da da Google account a kanta, to za mu yi amfani da use for mobile network setup ɗin nan saboda mu yi connecting da shi. To amma yanzu za mu taɓa skip ɗin nan, sai mu sake taɓa continue.
Akwai data.
Ina zuwa. Sai mu sake taɓa next.
Ita taɓa.
Sai mu taɓa OK. To in kana son ka sake sa mata security ko pattern ko kuma pin ko password, sai ka sanya. Idan ba ka so ka sanya su, ga guri na an sa not now, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa skip anyway ɗin nan kuma. Tana kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa more, sai ka sake taɓa more ɗin nan, sai ka taɓa accept ɗin nan.
Sai ka taɓa no thank. Sai ka taɓa OK ɗin nan. To alhamdulillah, ga yanzu mun fitar da wayar mu daga security da ke kanta, tunda babu Google account a kanta. Bara mu ga model ɗin nata. Gata. Device name ɗinta A04, model name ɗinta ma A04, Android version 10. Gata. Kalus shine sunanta. Wani kamfani ne na daban. To yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya kuɗi domin a cire maka ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.